Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake kasancewa, masu kallon da masu mu, a cikin wannan tashar ta mai albarka ta Habib Talk Media, wanda muke kawo muku darussukan Turanci amma cikin harshen Hausa, inda insha Allahu zai muku sauƙin gane ya za a yi amfani da kalmar Turanci, ko kuma ya za a yi ku koyi Turanci har ku yi magana da shi da ku da abokanan ku. Ya inda insha Allah duk wanda suke bibiye da mu da ma waɗanda ba sa bibiye da mu su je su kalli bidiyon mu na baya. Mun yi darasi akan grammar. Abin da ake nufi da grammar shine nahawu, sanin ƙa'ida ko kuma dokoki na dukkan wani yare. Da in aka ce grammar, ana nufin haka kenan. Inda muka tattauna muka ce shi kanshi Turancin, yin magana da shi, akwai bigire guda shida da aka rarraba shi. Muka ce akwai noun, akwai pronoun, akwai verb, adjective, conjunction, preposition and adverb, sannan interjection, construction and preposition. Muka dai lissafo abu guda takwas, inda muka ce a darasinmu da zai zo na yau kenan, na yanzu, shine za mu tattauna akan noun. Shi kanshi me noun? Abin da ake nufi noun, suna. In kuma aka ce suna, ya danganta da sunan ko me: bishiya, ice, iska, dukkan wani abu yana ƙarƙashin noun ne. Shine abu na farko da za mu tattauna. Aka ce when you put word from these boxes in the right, aka ce su waɗannan abubuwan guda takwas, ma'ana rabe-raben Turancin guda takwas, when you put word from this box, duk kalmar da ka ɗauka ka sa su a cikin waɗannan abubuwan guda takwas da aka rarraba su, in dai ka sa su a daidai, you get sentence, za ka samu wata ma'ana da ta dace. In dai ka yi amfani da kalma daga cikin abin nan, rabe-raben nan guda takwas, in dai ka sa su a daidai, to haƙiƙa za ka samu wata ma'ana mai kyau. Shine sentence. Za ka fidda wani abu a Turanci mai ma'ana. Ce but before we talk about sentence, kafin mu je magana akan menene ma sentence. Sentence shine haɗa kalma da kalma ta bada ma'ana. Za mu zo kanta. Mu je yanzu. Let us open this one by one. Mu ɗauki waɗannan rabe-raben Turancin ɗaya bayan ɗaya, su noun ɗin da pronoun ɗin, mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya, and see what come out. Mu ga me zai fito da ciki. Shine and see what come out. Mu ga me zai fito daga ciki. Let open first the box mark. Mu ɗauki ɗaya daga cikin kalman nan, mu ɗauki ɗaya daga cikin wannan rabe-raben ga guda takwas, za mu yi mata marking domin za mu tattauna a kai. Shine muka fara da abu na farko, noun. Me noun? Noun are the name of people. Aka ce shi noun ɗin suna ne da ya haɗa da sunan mutane. Misali, man mutum, woman mace, Ali, Aisha. Wannan kun ga sunan namiji ne, wannan kuma sunan mace ce. Sai aka ce or animal, ko kuma dabbobi. Or animal, ko kuma dabbobi. Aka ce misali, horse doki, dog kare, or anything, ko kuma dukkan wasu abubuwa ma. Misali, house gida, motor motoci, cars motoci ne, tree bishiya, blackboard baƙin allo. Blackboard is just like baƙin allo. Pen abin rubutu. Truth gaskiya. Truth ma, gaskiya ma tana ɗaya daga cikin abin da za a sata a suna. A noun is a name of anything. Kai, suna duka, suna ya haɗa ko me ma, ko ma sunan me. Misali, akwai irin su lizard ƙadangare. Akwai sunan garuruwa, Kano. Akwai Kamar a ce Niger, duk yana ƙarƙashin noun. Shi yasa aka ce noun is the name of anything. Suna ya haɗa komai da komai. Dukkan wani abu da yake either living thing or non living thing, ma'ana abu mai rai ko mara rai, duk yana cikin abin da ake suna. Kamar za a iya cewa spoon, cokali, suna ne. To shi ne ma'anar abin da ake kira noun. Shi ne aka ce in dai ka ɗauki kalma daga cikin abubuwan nan guda takwas, duk abin da muka tattauna a cikin guda takwas, in dai ka ɗauke shi daidai, shi ne muka fara da noun. Noun is the name of anything. Include man, animal, dog, places, ko meye ma. In dai abin nan ko mai motsi ne ko mara motsi ne, ana kiransa da noun. To yana cikin noun. Abu na gaba da za mu tattauna shine pronoun. Abin da yake wakiltar sunan. Ma'ana misali kamar a ce sunana Habibu. To me zai wakilci sunan nawa? Za ta iya yiwuwa ina da wata inkiya, ana ce min ɗan baiwa ko kuma me. To irin dai misali kamar haka. Inda insha Allah shine abin da za mu tattauna a darasin na gaba. Inda tambaya mutum zai iya aje ta, in kuma ƙarin bayani mutum yake nema akan me noun ɗin, in kuma magana kake so da mu akan wani abu da kake da buƙata daga gare mu, akwai lambar waya da muka ajiye akan screen insha Allah. Muna godiya sosai da saƙonninku da kuke yi mana da kuma fatan alkhairi a koda yaushe, ba za mu manta da ku ba. Muna godiya sosai, mun gode.